Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Matar Zayyad kashi na 44 na marubuciya Rahama Kabir wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Rashida tana shiga ta ɗauki waya ta shiga kiran Zayyad. Sai da ta kira sau uku, na huɗun ne ya ɗauka, ransa a matuƙar ɓaci. Dan ya san in ya ƙi ɗauka ma haka za ta dame shi. Ki daina kira na haka, bana son damuwa, ya faɗa yana son kashe wayar. Rashida ce ta saurin dakatar da shi. Tana kar ka kashe mini waya wallahi. Ta ya za ka je ka kai ƙara ta gurin Gwaggo Hanne? Yanzu shikenan ka ja mini zagi da zunɗe a cikin dangi. Kana sane da na sha faɗa maka ba ma shiri da dangin babanmu. Amma ka nemi ka tozarta ni saboda tsabar ka tsane ni. Da na san za ka je da na tafi gidan, in ya so Abba ya neme ka. Saboda kin san cewa da ya bani haƙuri shikenan ba. Sanin matsayinta a gurinki kuma malama ce ita, shi yasa na faɗa mata. Dan kila in kika ji wa'azi zaki yi hankali, amma kuma ki yi duk abin da zaki yi Rashida, ina jiran ki ballagaza kawai. Ƙid ya kashe wayarsa, ji yake dama yana kusa ya fasa mata baki dan ya kula sosai ta raina shi. Kwafa ya ci gaba da sabgarsa. Rashida kuwa da ido ta wayar, zuciyarta kamar ta faso, ƙirjinta tsabar tururin masifar da take cinta. Ajiye wayar ta wuce kicin ta saka ruwan wanka a wutar nefa. Dan sun kawo wuta, wanka ta shirya yaran ta tura su Ilham maƙota, ta ɗauki Idris ta nufi gidansu. Da ta isa Abba ya tafi aiki, nan ta zauna ta karanto mama cin kashin da Zayyad yake mata har ma da dukanta da ya jiya. Wani ashar mama ta saki tana cewa wallahi sai ya san ya dake ki kuwa. Shi ɗin banza, ki kwantar da hankalinki, zan ɗauki mataki a kai, kuma bari babanku ya dawo sai na faɗa masa. Ta ya ma zai je ya kai maganar gurin Hanne, matar da ba ƙaunar mu take yi ba, salon ya ja mana abin zagi da magana a dangi. Ai mama ya ma gama jawo mana zagi, dan yanzu Allah kaɗai ya san inda maganar nan za ta kai, ƙila ma har ƙauye sai an ji. Cewar Zaliya dan ita ce ke gida, Anisa ta tafi makaranta. Mama ce ta wani kafa tana cizon leɓe. Ai in ban ɗauki mataki akan Zayyad ba hankali na ma ba zai kwanta ba. In kuma ya gaji da ke ne ya sake ki, na tabbatar ko idda ba za ki fita ba, zai zo da ƙafarsa yana magiyar ki koma. Ita kuma wannan matar tasa shafaffiya da mai, idan akan ta yake yi mini wulaƙanci, wallahi ba za mu bar ta ba har sai muradin mu ya cika. Haka dai suka ci gaba da magana. Rashida ta rashe rashe sai yamma lis ta tafi gida. Bayan sallar magariba abbansu da ya dawo ya tari mama da zancen Rashida. Dan tun rana Hanna ta kira shi ta faɗa masa komai. Ya ɗora da cewa ban san yaushe Rashida za ta yi hankali ba. Ko da yake laifinki ne. Da kina saka ta a kyakkyawar turba da duk hakan bai faru ba. Kuma dama barewa ba ta yi gudu ɗan ta yi rarrafe ba. Ke ma haka na sha fama da ke, shi yasa san bana ganin laifin yaron nan. Ko da kuwa sakin Rashida yana tabbatar akan gaskiyarsa ne. Gwara ma da ya ƙara auren ya huta. To kai ma sai ka ƙara auren ku zama daidai da shi, tunda ka nuna Rashida ba jininka ba ce. Wallahi baban Zaliya kana bani mamaki, da an yi abu ka soma kumfar baki. Ba za ka bi diddigin gaskiya ba. Har fa dukan tsiyaye mata, jiya tsabar rashin adalci irin nasa. Madadin ka bi kadin dukan da ya mata, za ka zo kana babatu da bin bayansa. Allah ya sauwaƙe. Na gaba da wannan ma ya faru, kuma dama gaskiya ɗaci gare ta, ba zan taɓa goyon bayan Rashida ba dan na san ke kika haife ta, hali ne ya tadda hali, komai a gurin ki ta koye shi. Yana gama faɗa haka ya wuce ɗakin sa, rai a ɓaci mama ta bi shi da faɗa tana danƙara masa harara. Ƙala bai kuma cewa ba dan ya saba da rashin mutuncinta. Da yana da yanda zai yi tuntuni da ya ƙara aure, amma halin hakan ne bai samu ba. Dan ko ya yi yunƙurin zai ƙara sai ya ji ba zai iya da masifar maman su Rashida ba. Har wani shakkar ta yake ji, ko da yake ba haka ta bar shi ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa sam danginsa ba sa ƙaunar su Rashida, saboda sanin halin uwarsu. Kuma akan gaskiyar suke, domin ta gama da ɗan uwansu ta mallake shi, sai yanda ta yi da shi. Ganin Safina ba ita ce da girki ba yasa ta shirya yara da wuri suka kwanta. Misalin ƙarfe 8:30, don kayan bacci ma ta saka saboda baccin take ji. Wajen ƙarfe 9 sai ga Zaira ya dawo, don shigowar motarsa ya sa ta farka daga baccin da ya ɗauke ta ba jimawa.
Zayyad ko yana fakin yara suka zo da gudu, ya rungume su ya wuce ɓangaren nasu. A zaune ya ga Rashida sai karkaɗa ƙafa take, wanda alamu ne na tsantsar rashin mutunci. Kallo ɗaya ya mata ya mayar da hankalinsa ga yaran yana cewa su jira shi yana zuwa. Ya fito abinsa zuwa ɓangaren Safina. Tana kwance ta ji buga ƙofa, da sauri ta fito. Dan ta san in ya irin wannan zuwan tsarabar da ya shigo da ita ne zai bata. Hakan ya sa ta buɗe ƙofar. Murmushi ta mai tana faɗin, "Barka da dawowa farin cikin gidana. Ki ce idan bana nan gidan duhu yake miki. Kamar kuwa ka sani bana ganin hasken komai haske kyakkyawar fuskar ka ta bayyana a gabana. Nan take duhu zai yaye, farin ciki ya maye gurbin zuciyata. Allah ya miki albarka, ina ƙaunar wannan lafuza masu karya mana garkuwar zuciyata. Na ji tamkar ni kaɗai ne namiji mai sa'a a duk duniya. Mu je ki bani ruwa ne wanka, duk jikina ciwo yake mini. Yau na yi zirga-zirga ƙafafuwana har zugi suke." Wayyo, sannu masoyi da hidima, Allah ya ruɓanya lada da falala akan zirga-zirgar neman halalinka. Ta faɗa tana mai kama hannunsa ta jawo shi ciki ta rufe ƙofar. Suka ƙarasa cikin falon don dama ta ɗauki alƙawari. Muddin ya zo mata da buƙatar akan wani abu, ko da ba girkinta ba ne, to tabbas za ta ba shi kulawar da ta dace. Ba za ta bar shi yana garari ba kamar yadda a baya ta yi fushi. Ta yi fushi, bata ce ta daina, ta ce ta daina. Fahimtar cewa duk abin da ya mata a wancan lokacin ya cancanta ta yi masa uzuri. Zayyad yana zama ta wuce banɗakinta ta ɗauko mai ƙaramin baho ta fito, ta je kicin ta juya ruwan zafin da yake flas ta sirka yanda hannu zai iya shiga ciki. Ta kawo gaban Zayyad ta ɗaga ƙafafuwansa ta saka shi cikin ruwan. Yana shiga ciki sai da Zayyad ya lumshe ido saboda daɗin ruwan da ya ratsa shi. Haka ta miƙe ta koma kicin ta ɗebo masa kunu da ya sha yogurt wanda ta dama saboda tashin dare da take yi saboda yunwa. Ta ƙara mishi madara ta juya ta kawo masa. Ba musu ya karɓa ya soma sha yana ɗumama cikinsa, ga ƙafarsa da ruwan zafi ke shigarsa. Cike da samun sukuni kamar bacci zai ɗauke shi. Haka ya haɗa gumi bayan ya kammala shan kunun, nan take ya ji ya dawo cikin yanayinsa. Duk da bacci-bacci ya fara ji. Safina ce ta mayar da kwaf ɗin ta dawo tana cewa, "Ka cire ƙafar ka ɗora ta a tsumma, na san yanzu ka daina jin wannan gajiyar da zugin, sai ka je ka yi wanka ka samu ka ƙara cin abinci. A ɓangaren uwar gida ni na kammala nawa taimakon gaggawa. Ai nan zan kwana, don haka ke za ki mini wanka. Ki kuma bani abinci na ci." Abban Sadiq, ba za mu yi haka da kai ba saboda ba na fatan kyakkyawar surarka ta tashi a shanye ranar gobe kiyama. Ko da rai ya ɓaci to tabbas yana da kyau ka yi adalci, kuma namiji kan iya hukunta mace ba tare da ya ƙaurace wa ɗakinta ba. Kawai akwai hanyoyin hukunci da dama da malamai suka yi magana a kai. Kuma na san ka san su, idan har ita ta amshe ka a lokacin da muka samu saɓani da kai kuma a ranar girki na ne ka kwana a gunta, to ni ba zan aminta da haka ba, domin ina so ka kasance tsayayyen namiji a gidansa kuma mai kamanta adalci. Fata na mu gudu tare mu tsira tare a ranar gobe lahira mu bayyana a cikin aljanna gabaki ɗaya. Abin da ciwo dan ba zan so kai mata haka ba. Ni ma gaba za ka ce za ka yi haka. Na haka ba wai na ƙi amsar ka ba ne, kawai dai ina so mijina ya zama cikakken adali. Domin a baya ban ji daɗin hakan ba. Allah ya miki albarka Safina, ki yafe mini duk wani ɓacin rai da na saka ki a ciki. Insha Allahu zan ci gaba da bautawa farin cikin ki daga yanzu har ƙarshen rayuwata. Tabbas ke 'yar aljanna ce, ina alfahari da samun ki. Sirrin ruhi, ni ce na gaba dacewa da samun ka. Burina ka ci gaba da sona, mu ci gaba da ƙona furen soyayya. Muna sake mashi ban ruwa yana yaɗo. Ta ƙara magana tana isa gefen fuskarsa, ta shafa kumatunsa. Tana shirin komawa mazauninta ya kai hannu ya kamo ta, ta kubce tana ‘yar dariya. Ban yarda da wannan wasan ba don kuwa na tabbatar daga shi kuma za a jawo abin da rai ba zai so ba. Ai ko bari na je na dawo. Za ki ga za ki san ni kika faɗa a irin wannan maganar. Ya faɗa yana yin murmushi. Cike da kallon ƙauna da murmushi a fuskarta ta bi shi da kallo. Har ya fita tana murmushi, wani hawaye ta ji ya ciko mata ido.
Da ta tuna wasu lokutan baƙin cikin da ya ƙunsa mata. Tarihi ne da ya wanzu da ba za ta taɓa iya mantawa ba. Da a ce zuciyarta mummuna ce irin ta Rashida, da sai ta yi amfani da wannan damar ta janye Zayyad daga gare ta. Amma ta san idan ta yi haka ba za ta ci riba ba a gaba. Domin Allah baya yafe haƙƙin wani da ka zalunta saboda son zuciya. Gwara ita a zalunce ta, ta san daidai abin da Rashida ta yi mata, ita da yaranta ba za ta iya yafe mata ba. Don abu ne da ya zame mata babban tabo da duk lokacin da ta tuna sai ta ji raɗaɗin zafinsa. Ba ta dai san ko nan gaba za ta ji ta iya yafe mata ba, tunda ma har yanzu ba ta ga alamun ta yi hankali ta saduda ba. Zayyad ko da ya koma ɓangaren Rashida bai bi ta kanta ba, ya je ya dafa a kansa ruwan zafi ya wanka. Ya fito ya shirya ya fita zuwa layin unguwarsu can sama ya siyo musu tsire ya dawo. Ti mai kauri ya haɗa a kansa ya sha da tsiren da yara tare da yara. Da ya gama ne ya wuce ɓangaren Safina da nata. Rashida kam ga baƙin kwaɗayi sai haɗiyar yawu take, amma da yake masifa na cinta ta danne tana wani basarwa. A zatanta zai ci ya rage mata, sai gashi sun cinye tas da yara sun bar takarda. Hakan ya ƙara kular da ita, ta tashi kamar guguwa ta wuce ɗakinta. Bayan kwana 2 haka Rashida ta fita girki, ko magana bata haɗa ta da Zayyad ba. Shi ko bai damu ba don Safina tana ba shi duk wani farin cikin da zai samu nutsuwa. Yanda ya basar da ita ba ƙaramin baƙanta mata rai ya ƙara yi ba, wanda a baya in hakan ya faru tana fushi da kansa sai ya bi ta ya shirya, amma yanzu ya buris da ita. Babban baƙin cikin ta yanda Safina take cikin walwala da nishaɗi, babu alamar damuwa tare da ita. Ranar Sunday Zayyad yana kwance kan gado wajen 12 rana. Safina ta shigo ta zauna a gefen gado. Yallaɓai, yau ba za ka leƙa shago ba ne? Gaskiya zan huta, ba zan je ko'ina ba tunda ina tare da ke. Gabaki ɗaya yau ranar taki ce ƙaunata, sai yanda kika ce da ni. Masha Allah, da wannan kyauta lallai zan tanadar maka kyakkyawan tukuici. To me za a dafa maka da rana? Duk abin da ranki yake so shi nake so ki dafa. Safina ta saka dariya tana cewa ni ka san a yanzu babu abin da na fi ƙauna sama da tuwo miyar kuka. Safina, a cikin abincinki ai babu abin da zaki girka a guje shi. Dan kin san hannunki sosai, ki mana tuwon, ai muna da sauran naman jiya ko? Akwai, amma sakwara zan daka maka dan na san yana ciki. Dan na san yadda cikinka zai fi so. Kar fa ki matsa wa kanki, ga unborn baby na, kar a takura mata da daka. Ba yawa, a iya rana zan daka maka. In kuma ina so sai in haɗa hamu. To in kin dafa doyar zan zo na daka da kaina, ban yarda ki yi ba. Safina ta masa irin jinjinan nan tana murmushi, shi ma ya mata yana cewa batun business ɗinki ina so ki saka sunan A&Z Small Chops. Zan yi miki register business name da kuma NAFDAC. Akwai wanda nake son bawa aikin sticker da zaki riƙa manna a robobin. Fata na zuwa nan da sati 2 ko 3 ki fara yin komai. Godiya nake sirrin ruhi, to amma me ma'anar A and Z ɗin? Na ni na so a saka sunan yara na. AB sak. A and Z yana nufin amaryar Zayyad, dan a cikin sticker ma za a rubuta shi a saman cikin bracket don masu saye su gane daga ina yake fitowa. Ya ambata yana dariya. Ita ma dariyar ta tana cewa wannan kuwa ba son kai ba ne Abban Sadiq? Ta ya zai zama son kai bayan da yawa akwai matan da suke amfani da sunan amarya ko uwar gida a business name ɗinsu? Ke har a biredi na taɓa gani an saka masa sunan amarya. Ikon Allah. To yanda ka so hakan za a yi. Allah ya sa albarka ya dafa mana. Amin ya faɗa yana Amin ya ambata, sannan ta miƙe ta koma kicin. Shi kuma gyara kwanciya ya ci gaba da chatting ɗinsa da abokinsa Saminu. Ya manta rabonsa da ya magana da su Zubi, don tun sanda Safina ta ga chatting ɗinsa ya ji mu'amala da su ta sire masa. Dan babu amfanin yin abin da ba shi da amfani, tunda ba auren su zai yi ba. Don haka ya yi blocking ɗinsu ya fita lamarinsu. Duk da sun yi ta sauya namba suna bin shi, amma da ya gane sai ya sake yin blocking ɗin layin. Haka suka gaji suka rabu da shi. Shi ya sa yanzu hankalinsa a kwance, baya fargaba don wani ya ga wayarsa.
Ko ya masa bincike, saboda tuntuni ya watsar da rayuwar shashanci, ya fuskanci gaskiya. Kuma shi ma tunda suka rabin ya fi samun nutsuwa da kwanciyar hankali. In ma chatting ɗin sakin layi ne zai yi, to da Safina yake yi. Musamman yakan ce ta hau online su yi hira, nan za ta hau su shagalta da junansu. To alhamdulillah, ko me suka yi lada ne. Sannan ma sukan yi abin da ba zai wuce gona da iri ba, wanda zai shafi rayuwar tarbiyyar yaransu. Da yawan sakin layin nasu magana ce cikin magana, sai su kaɗai suke gane abinsu. Dan da wani zai ji ko zai gani ba lallai ya fahimci ina suka dosa ba.